'Yan uwa masu girma, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Alƙur'aninsa mai tsarki: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin. Haka muka sanya ma kowanne annabi maƙiya daga cikin aljannu da mutane, suna taimaka ma kawunansu a wajen yaƙi, a wajen ƙiyayya da wannan annabi da addininsa da mabiyansa. To mu san da cewa daga cikin maƙiyan da suka shahara a wannan zamanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiyan addinin musulunci, maƙiyan musulmai, su ne wasu jama'a da ake ce ma al'ilmaniyun, masu ra'ayin ilmaniyanci. Me ake ce ma ilmaniyanci? Da Turanci da Faransai suna ce masa laïcité. Me ake ce ma laïcité? Me ake ce ma ilmaniyanci? Ilmaniyanci wasu jama'a ne wanda suke ganin, suke da ra'ayin ba addini. Shi yasa ma a wani lafazi na Laraba suna ce musu alladiniya, ma'ana wanda su babu ruwansu da addini, ko alladiniyun, wanda babu ruwansu da addini. Ma'ana su suna ganin rayuwa daban, addini daban. Wa'annan masu ra'ayin ilmaniyanci, masu ra'ayin babu addini ko babu ruwansu da addini, ba za a yi addini ba, za a dama da addini a rayuwa ba, sun kasu kaso biyu. Kaso na farko babu su a nan, in ma akwai su a nan to a ɓoye suke, shine al'ilmaniya al-mulhida. Su ne ilmaniyawa masu ra'ayin ilmaniyanci wanda su a ganin su ma babu Allah. Suna cewa Dieu n'existe pas, babu Allah kwata-kwata, dan in babu Allah kenan wani addini ma za a yi kenan? Su a ganin su suna faɗin kamar yadda Allah ya ba mu labari: wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suna cewa mu fa ba wanda ya halicce mu, nature ya halicce mu, ma'ana ɗabi'a ce ta halicce mu, haka dai muka samu kanmu a duniya, mu rayu mu mutu, babu wani abu, babu wani hisabi da ake cewa akwai. Wannan su ne ilmaniyanci almulhida, mulhidai, wanda su ba su ma imani da Allah ba. To akwai na biyu, su ne al'ilmaniya ghairul mulhida, su ne masu ra'ayin laïcité, masu ra'ayin ilmaniyanci wanda su sun yarda akwai addini, amma abin da ba su yarda da shi ba shine a ce komi addini yana shiga. Ganin suke su addini ya taƙaita ne kawai a masallaci in musulmai ne. Ba cikin musulmai kawai ke da laïcité ba, hatta a cikin Kiristanci akwai masu wannan ra'ayi. In musulmi ne yana ganin musulunci bakin sallah ne da azumi da zuwa haji shikenan, amma sauran al'amurra na siyasa, sauran al'amurra na yau da kullum, sauran al'amurra na education, ma'ana karantarwa, babu wannan, babu al'amari na addini. Addini ya shafi masallaci ne shikenan, da an hito daga masallaci sauran rayuwa shikenan, za a yi yanda ake so. Wannan kenan bambancin su da wancan. Su sun yarda da akwai Allah, amma sai dai ba su yarda da komai za a yi musulunci ba, komai za a yi addini a ciki ba. Abin da ba su yarda da shi ba shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah ya ce ka ce rayuwata da mutuwata, ma'ana rayuwata gaba ɗaya ta Allah ce, rayuwata gaba ɗaya ina yi ina bin Allah. A su ba su yarda da wannan ba. Akwai lokacin bin Allah, akwai lokacin da ba a bin Allah. Masu wannan ra'ayin ana samun su a nan ƙasashenmu, mafi yawanci kuma a cikin 'yan boko. A ƙarshe za mu ba da misali da wani da ya fito a kwanakin nan yana zance akan wannan. 'Yan uwa masu girma, musan da cewa shi musulunci shine miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin komai. Idan har kai ka yarda.